Ita dai ta ɗauka ta miƙo. Manzon Allah ya fara tatsa, ya fara tatsa, bai gushe ba sai da ƙwaryar nan ta cika. Bayan ta cike, ce a ba kowa ya sha. Sai da kowa a gidan ya sha, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sha. Tsohuwa ta tsaya tana kallon wani ikon Allah da bata taba gani ba. Manzon Allah ya ce a ƙara miƙo ƙwaryar, aka ƙara miƙo ƙwaryar, ya ci gaba da tatsa, sai da ƙwaryar ta sake cika maƙil. Ya ce to wannan kuma mun bar miki ki samu ɗan guzuri bayan mun tafi. Yau ga baƙo da ke barwa masu gida guzuri, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka wuce da Sayyidina Abubakar. Bayan sun wuce sai ga mijinta ya dawo, yana zuwa ga ƙwarya cike da madara. Ya ce me nake gani? Ta ce abin da ka gani madara ce. Ta ce ƙwarai. Daga ina aka samu? Ta ce daga jikin wannan akuyar. Ya ce wannan busassa akuyar da ke kwance? Ta ce saurara ka ji, wani bako muka yi, ban taɓa ganin bako mai albarka kamar shi ba. Ba ta san waye ba. Ta ce kaji kaji, su biyu suka zo da abokin tafiyarsa, kaji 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 yadda muka da shi, wannan ƙwarya ta biyu ce, an shanye ƙwarya ta farko. Wannan mutum ya yi shiru, ya ce ma arahu illa sahiba Quraish. Ya ce in Allah ya da wannan ba kowa ne nake tsammani ba, mutumin nan da ya zo ya ce Qurayshawa annabin Allah ne suka ƙi yarda da shi, suka koro shi, suke neman shi su kashe shi, in Allah ya da wannan mutumin shi ne. Ya ce kuma wannan mutumin annabin Allah ne. Ya ce ya Allah ka bani damar da zan je in yi wannan mutumin hidima. Shi tun lokacin ya gane addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga da tafiya. Suraka ibn Malik yana bada labari, yace ina tare da mutanen kabilata, sai ga wani yazo yana bada labari, yace ya ga wasu mutane guda biyu akan abun hawa, ɗayan yana tafiya yana karatu bai san me yake faɗa ba. Anya mutanen nan ba su ne waɗanda Qurayshawa ke nema ba? Yace dan kar wani riga ne farat. Nace baka da hankali, me zai kawo su nan area? Su da Madina za su yi na hanyar Madina ta nan za a bi in za a je Madina? Daga Makka ba can ne ake da shortcut ba? Yace dalan zaka kawo magana, ka kawo magana ta hankali ba ta rashin hankali ba. Daga nan aka canja fira, aka ci gaba da fira. Yace daga an dan ɗauki lokaci kaɗai, yace sai nace da Allah dan bani uzuri. Yace sai na zara jikina, ina zuwa gida na ce ku yanga ta jawo min doki na. Ta jawo min doki na, nace a miƙo min mashi na. Aka miƙo min, a miƙo min takobi na na rataya. Aka ban na rataya. Yace na hau, na fita da gudu. Nace in Allah da ni zan kama su in sami wannan ladar ta raƙuma 100 da aka saka. Yace ina gudu, ina gudu, can ko sai na hange su. Nace ai ko an gama. Yace da na ɗebo da gudu sai da na kusa inda suke, sai kafafun doki na na gaba sai suka nutse cikin yashi. Yace da aka wurgo ni na faɗo ƙasa sai da na mulmula sannan na sake tashi. Na ce wai me ke faruwa ne ka? Yace akwai su kibau da nake da su waɗanda da su nake yin duba, na ɗauko su na ɗan watsa in ƙara dubawa in ga wai abin yake. Yace da na watsa sai na ga abin babu alheri a ciki. Na ce kibau ƙarya kuke yi, sai na samu raƙuma 100 nan. Na sake mai da su, da ƙyar na samu doki na ya fito daga cikin yashi. Yace na sake hawa. Yace na ƙara zabura a guje, sai da na kusa da inda yake, sai da Abubakar har ya gani. Dan sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, to fa ga masu biyar mu nan, wani ya gangaro da gudu. Ya ce karka damu, Allah zai tsare mu. Yana zuwa ya kusa sai kafafun suka sake nutsewa a ciki. Yace aka sake tima ni da ƙasa, da ƙyar na tashi. Na ce ya Allah ka shaida na fasa, yanzu zan je ne mu gaisa, in muka gaisa in san inda dare ya mu, harkar nan babu arziki a ciki, na haƙura. Ya ce wallahi da na hau dokin kawai sai doki ya kama tafiya ɗaran ɗaran har inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da muka je muka gaisa, na ce ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Ya Rasulullah, na tabbatar kai annabin Allah ne. Ya ce ya Rasulullah, yanzu aikin ka zan yi, me kake so in yi? Annabi ya ce ka koma duk wanda ka gani yana neman mu ka kaɗe shi kar ya biyo ta inda muke. Ya ce an gama, amma ya Rasulullah ni kuma yana neman kama abu guda ɗaya. Ya ce me kake so? Ya ce kamar wata kyauta da ba zan manta da ita ba. Manzo Allah sai ɗauki takarda sai ya ce masa to na baka kyautar, ka san sarkin Farisa Kisra?
Ya ce ina jin labarin shi, amma bai sai je kusa da shi ba. Ya ce to akwai wani kambe na zinari da yake sakawa a kan shi, kana da labarin wannan kamben? Ya ce ƙwarai ina da shi. Ya ce to wannan kamben na zinari da yake sawa kana baka kamben kyauta, shine kyautar da na maka. Ya ce ka bani kamben kan Kisra? Mutanen Makka 'yan ƙauye sun koro ka, Kisra da su ne super powers na duniya. Annabi ya ce ƙwarai na baka, kuma za ka karɓa. Ya ce yaushe? Ya ce ban sani ba, amma dai za a baka. Ya shiru. Ya ce ya Rasulallah, za ka iya rubuta min? Ya ce ƙwarai, a bani a rubuce. Manzo Allah ya ce sai na baka rubuta mashi. Dama ba sa rabu da takarda irin tasu ta lokacin ta fata. Kawai sai ya ɗauko takarda ya rubuta, Bismillahir rahmanir rahim, laqad amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Suraqa ibn Malik an yulbasa taj Kisra, wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Aka miƙa manzon Allah ya sige ne sai aka bashi. Yace na naɗe kayana na taho. Yace wallahi na san abin zai faru, don wannan na yadda annabin Allah ne, ko kwanto bai, sai dai Allah ya ba da tsawon kwana. Daga nan da ya zo da ya haɗu da mutane, ya ina za ku je? Suka ce ai an ce ana tsammanin Muhammadu da Abubakar sun yi ta nan, shine za mu je neman. Sai ce ba ku da hankali, kun fi nisan kuɗi ne. Ya ce su na je nema duk area nan ba inda ban kara ɗaya ba ban haɗu da su ba. Sai a ce a to aikin banza, sai a juya. Daga nan babu wani kafirin da ya ƙara tsallaka wurin. Suraka ibn Malik ya tare su daga nan. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi. Aka naɗa wa khalifa sai na Abubakar. Sai na Abubakar har ya gama khalifancin sa ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi, tana nan aji. An ce wannan fa ce ranar ta za ta zo. Aka naɗa wa khalifa, sai aka naɗa Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar yana khalifa, a lokacin ne aka yaƙi Farisa. Sayyidina Umar ya shirya runduna mai ƙarfi, shi da kansa ya ce zai jagoranci rundunar, shi da kansa. Sai na Aliyu dan Abi Talib ya zo ya ce a ai ba za ka tafi ka jagoranci runduna kuma ka bar gwamnatin musulunci yadda ta yi faɗi ta yi ƙarfi ake da rigingimu da matsaloli ka sa wakilci ba, ka tsaya ka tsara gwamnatin ya fi muhimmanci, ka sa wakili. Wannan shawara ta Sayyidina Aliyu sai Sayyidina Umar ya karɓe ta. Da ya karɓe ta sai ga wa zai sa komanda, sai ga wanda ya kamata ya sa komanda shine Sa'ad ibn Abi Waqas. Sa'ad ibn Abi Waqas shine kalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan musuluntarsa da abubuwan da suka faru. Muka ce waye musuluntar da shi? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yana cikin ɗabaka ta biyu ta waɗanda suka musulunta. To sai aka tura shi, ya koje aka kara, kuma cikin ikon Allah Allah ya ba musulmai nasara, aka wargaza gwamnatin Kisra ya gudu, aka kamo ‘'ya'yansa mata, aka ɗebo ganima. Cikin ganimar da aka ɗebo har da wannan kamben na zinari da duniyar Larabawa ba ta taɓa ganin wani abu mai tsada mai kyansa ba. Daga nan Sa'ad bin Abi Waqas bayan an kammala yaƙi aka tattaro ganima aka kawo wa Sayyidina Umar yana khalifa. A ciki hadda me? Hadda wannan kambe na zinari. Labarin wannan kambe na zinari sai da ya cika duniyar Larabawa gaba ɗaya. Suraka ibn Malik sai ji labarin cewa fa an je an yaƙi Farisa, an kuma samo ganima hadda wannan taji Kisra, wannan kambe na Kisra hadda shi aka zo. Yana jin wannan ya ce to lokaci yayi, ya ɗauko takardar shi ya hau doki ya dando da gudu sai fada. Aka zo ya ce khalifa yake so ya gani. Khalifa ya ce ƙwarai ba, ya ce khalifa da kansa. Aka ce shikenan bismillah. Sai na Umar yana zaune a majalisa da manya-manyan sahabbai da suka saura da sauran waɗanda aka halarci yaƙin Badar da sauran abubuwa duka suna wuri. Yana zuwa sai ce na zo in karɓi haƙƙina. Aka ce me haƙƙinka? Ya ce taju Kisra, wannan kamben da Kisra. Sai aka tsaya ana kallon shi. Sai da Umar ya ce a baka taji Kisra? Waye baka? Ya ce annabi ya bani. Ya ce wani annabi? Ya ce annabi dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yaushe ya baka? Ya ce daren da ya hijira daga Makka zuwa Madina. A ina kuka haɗu? Ya ce in an wuce gidan Ummu Ma'abad, a nan muka haɗu da shi. Tun ranar ya baka? Ya ce tun ranar ya man kyautarsa. Aka ce kana da shaida? Ya ce wa yake magana shaida? A rubuce ya bani. Ina takardar take? Ya ce tana cikin aljihu, a ban izini in ciro ta. Aka ce an ba shi dama, ya ciro takarda. Yana cirowa miƙa wa Sayyidina Umar. Wallahi Sayyidina Umar yana buɗe takardar, kamin ya karanta ya fashe da kuka. Tun kamin ya karanta Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Kun san dalili? Ya san rubutun Sayyidina Abubakar. Rubutun Sayyidina Abubakar da ya gani. Ya san rubutun Sayyidina Abubakar. Da ganin rubutun Sayyidina Abubakar ya gane maganar tabbas haka take.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Sayyidina Umar ya karanta takarda a wannan lokaci. Ya ce wallahi wannan takardar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a baka. Ya ce ku ɗauko taji Kisra ku sawa Kisra aka, ku sawa Suraka ibn Malik aka. Aka je aka ɗauko aka ɗora mashi a kayan shi. Wanda ya ƙara tabbatar mana da annabi mun wallahi annabin Allah ne. Shugaba zai gabatar mana da bayani a halin yanzu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai na wannan babbar majalisa tamu ta ƙasa baki ɗaya, majalisar da babban sakatare na wannan ƙungiya, a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, da Alarama Ahmad Suleiman suke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a nan headquarter ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. Ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka a wannan majalisi wanda kullum ake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma tun daga farkon Ramadan har zuwa wannan lokaci mai albarka. Ina addu'a babban sakatare Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ma alarama da yake jan baki kuma a fassara tare da gudumawarsa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma da kuke sauraro don ƙarfafawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi mai karantarwa da mai sauraro duk suna tarayya cikin lada.
Al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair. Da malami mai karantarwa da ma mai sauraro, duk ƙoƙari ake yi a saurari karantarwa kuma a yi aiki da shi don neman lada. Sakatare janar ya ɗauko tarihi mai muhimmanci wanda ke karantar da mu mu'ujiza na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu'ujiza na Alƙur'ani wanda ke nuna cewa wannan addini namu gaskiya ne. A irin wannan lokaci ya ɗauko tarihin da ke taɓa zukata, ya taɓa zukatan kowa. Duk wani mai imani ya kamata ya ƙara yadda da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama manzo ne na Allah. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan manzanci. Annabawa da suka gabata sun tabbatar da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine ainihin wato cikamakin annabawa kuma annabi na ƙarshe, wanda kuma zai samu wani babban ceto, shafa'atul uzama, ceto na ƙarshe, wanda a yinin kiyama, idan alkiyama ta tsaya, wannan mu'jizan, wannan karantarwar da ake yi, ana so ne a nuna mana cewa daraja na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah subhanahu wataala ya girmama shi, Allah subhanahu wataala ya karrama shi, kuma ya karrama wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma idan yinin alkiyama ta yi, Allah subhanahu wataala zai yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba. Kowa a wannan rana na cikin tashin hankali. Rana an sako ta dab da kan al'umma, kowa na cikin jin tsoro, kowa na cikin tashin hankali, ana neman ina za a je. Damuwar shine a samu ma a yi hisabi, ɗan wuta ya san shi ɗan wuta ne ya je wutan, ɗan aljanna ya je aljanna. Amma wane ne zai iya tinkaran Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi wannan taimakon a yi wannan hisabi? Saboda Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana a cikin Alƙur'ani mai girma, idan yinin alkiyama ta yi, kowa na cikin tashin hankali, ranar da mai laifi yake burin ina ma ya ba da duk abin da ya mallaka a duniya don ya tsira, ran da mutum ke gudun uwarsa mahaifiya, yana gudun ainihin wato mahaifinsa.
يبصرونهم.
Yaya da uba, danginka, kowanne kowa na cikin tashin hankali. Saboda tsoratarwa da tashin hankali da tsoron wannan rana, mutane na ganin to ina za mu je mu samu ceto? Sai a ce a je wurin Annabi Adam. Annabi Adam, kai ne annabin farko, muna cikin tashin hankali, muna cikin damuwa, Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yi ba, ka roƙa mana Allah ko za a samu a hisabi. Annabi Adam ya ce wallahi bana iyawa, ni ma kaina ina tsoron wannan rana, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni in zauna cikin gidan aljanna, in kula komai in ci, ga itaciya an ce kada in ci, amma sai shaidan ya zagayo ya zo ya yaudare ni, na ci wannan itaciyar. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mini, amma duk da haka ina tsoron wannan rana. Ku je zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam. A zo wurin Annabi Nuhu alaihi salam, ka roƙa mana Allah ayi hisabi. Annabi Nuhu ya ce ina cikin tashin hankali, kowa na cikin jin tsoro. Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama, kowane annabi yana da addu'a da Allah yake karɓa guda ɗaya a kowane lokaci. In yi addu'an, sunan addu'an karɓaɓɓiya. Ni addu'ar tawa sai na yi gaggawan yin ta tun a duniya. Na roƙi Allah, al'umma na da suka saba min, suka ƙi bin wa'azina, na ce ya Allah ka halakar da su baki ɗaya. Amma sauran annabawa kuna iya zuwa wurinsu. Ku je zuwa ga ainihin wato Annabi Ibrahim alaihi salam. A zo wurin Annabi Ibrahim, ya ce bai iyawa. Shi ma ya ambaci waɗansu abubuwa da ke tsoro gaban Allah, ya ce ku je wurin Annabi Musa. A zo wurin Annabi Musa, ya ce bai iyawa. Ku je zuwa wurin Annabi Isa. A zo wurin Annabi Isa alaihi salam, shi bai iya, ummarsa sun riƙe shi kamar wani Allah, sun bauta mishi duk da bai umarni ba. Duk da haka shi ma ya ce ba ni iyawa, ku je ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce ana laha, ana laha, ana laha, wannan ceton tawace, tawace, tawace. Daga nan manzon Allah zai faɗi yayi sujjada a al'arshi na Allah subhanahu wataala, ya ce a ranan zan yi kirari wa Ubangiji, Amma ni ma ban san wani irin kirari zan yi ba, addu'o'in da zan yi ban san su ba, sai a ranar Allah zai min ilhamin su in roƙe shi da su. Wannan matsayin shine Allah madaukakin sarki zai tsaye da shi ya tashi ya zamanto dalilin. Sarki ya ce wa minan laili fatahajjad bihi.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah madaukakin sarki ce zai tada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani matsayi abin yabo, abin yabawa, mai daraja, mai kima, matsayin da duk duniya ba wanda ya samu kamar shi. Wannan matsayin manzon Allah kadai aka ba. Saboda haka zai sunkuya ya yi sujjada, sai ya roki Allah, ya karanta wa'annan yabo ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce daga kanka, sal tuta, ka roƙa za a baka duk abin da kake so. Daga nan manzo Allah ya ce ummati, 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 al'umma na. Saboda haka wannan ceton manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ceto duk wanda aka yi kiran sallah, ladani yayi kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai ma kace Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma kai koyi da abin da ladani ke faɗi har sai da ya kai la ilaha illallah, kai ma ka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah. Daga nan sai ka karanta wasu addu'o'i da manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wayannan addu'o'in, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma, kafin ka kai ga karanta su kai wa annabi salati tukunna, sannan ka karanta Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal fadila wa ba'asu maqaman Mahmud alladhi wa'ata. Duk wanda ya karanta wannan, manzon Allah ya ce cetonsa ya cancanci in cece shi a gaban Allah ran tashin alkiyama. Saboda haka zai shiga cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya sanya mu a cikin ceton. A duniya manzon Allah ya ƙirga waɗansu 'yan aljanna ne, kuma babu shakka 'yan aljanna ne. Kun ga manzon Allah ya bar duniya ya ce ga abin da zai faru da Suraka, za a ba shi wannan kambi na zinari. Na ɗaya daga cikin mu'ujiza, bai faru a zamanin manzon Allah ba, annabi bai mika mishi da hannunsa ba. Sayyidina Abubakar da ya rubuta wannan wasiƙa bai mika mishi ba. A wani ruwayan ko wata ruwayar sai da ya miƙo hannu ya zo kusa zai ainihin wato kama manzon Allah ko ya kama sayyidina Abubakar, sai hannu nashi ya shanye, ya zamanto bai iya yi. Har kusan sau uku yana attempting. Ƙarshe daga ƙarshe na daman yin abin da zai yi, bayan dokinsa ya kafe ya sake kafewa, ya gane cewa lalle wannan annabi ne, manzo ne na Allah subhanahu wataala. Daga nan ya imani. Sannan sahabbai lokacin da aka fidda wannan wasiƙa na sayyidina Abubakar aka miƙa wa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya gani yana kuka, sauran sahabbai suna yin kabbara, suna yin kabbara, suna ƙara tabbatar da mu'jiza na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Irin yadda babban sakatare ya zo kan wannan don tausayawa da tunawa da irin abubuwa da ya faru, sai ga hawaye yana zubowa. Wannan alama ce ta ƙara ainihin wato kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa amfanin wa'azin kenan. Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ladina idza zukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am. Bayan Allah na ƙwarai su ne wanda in an ambaci Alƙur'ani, an musu wa'azi, an ambaci Allah subhanahu wataala, ana ambaton Allah, wajilat qulubuhum, zaka ji zukatansu na raurawa, su shiga cikin takura da damuwa saboda an ambaci Allah subhanahu wataala. In an karanta musu ayoyin Allah kuma ya ƙara musu imani. Saboda haka ya ku bayin Allah, wannan majalisa, majalisa mai albarka, ina addu'a Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Ha? Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa cikin wannan majalisa da sauran majalis gaba ɗaya na Ahlus sunna wal jama'a wanda ake gabatar da tafsirai na Alqur'ani mai girma a nan Najeriya har da wajen Najeriya. Ina so in gaya muku, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, akwai masallatan Juma'a irin wannan sama da 10,000, masallaci ɗaya ɗaya har 10,000 wanda ke ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya.
Kuma duk inda ka je a irin wannan lokaci za ka samu ko dai ana tafsiri a masallacin ko an haɗa wani masallaci guda da sauran masallatan ke haɗuwa an yi postin wani malami. Mun tura da malamai aƙalla malamai 800 da wani abu a Najeriya daga ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya don a yi tafsirin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Sauran jihohi kuma sun tuttura. Haka nan muna da alaƙoƙi masu ƙarfi da sauran ƙungiyoyin Ahlus Sunna wal Jama'a a ƙasashenmu na Afirka. Ƙasar Nijar kawai, Kitabu wa Sunna ƙungiya ce mai albarka ta Ahlus Sunna. Akwai Ahlus Sunna wal Jama'a tsakaninsu da Kitabu wa Sunna da Ahlus Sunna wal Jama'a da alaƙar su da wannan ƙungiya, mun tura malamai 200 da wani abu ana tafsiri a wurin. Haka nan ƙasar Burkina Faso an tura, haka nan ƙasar Benin Republic an tura, haka nan ƙasar Ghana an tura, Togo an tura, Kamaru an tura. Ba ma nan ba, a wannan sati da muke ciki in Allah ya yarda akwai ɗaya daga cikinmu daga nan Najeriya wanda zai tashi, Professor Mansur Yalwa, zuwa Hamburg na ƙasar Germany, zai je don tafsirin Alkur'ani mai girma. Akwai ƙungiyar Sautu Sunna wanda ke Europe, suna zaune a London, suna nan sun raba sauran maluma daban-daban zuwa ƙasar Italy da sauran ƙasashe na ainihin wato wannan ƙasa ta nahiyar Europe. Alicante, ƙasar Spain, akwai Sheikh Saifuddin da sauran 'yan uwa. Ana nan a irin wannan lokaci ana ba da gudumawa ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka tsallaka ka shiga America, idan ka tafi kana zuwa New York, za ka samu akwai ƙungiyar Ibadur Rahman. Ƙungiyar Ibadur Rahman ƙungiya ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Daga nan sun rarraba maluma na Ahlus Sunna wal Jama'a, ana nan ana karantarwa. Duk inda ka je, abin da nake so nuna mana shine Ahlus Sunna suna ba da gudumawarsu wurin tabbatar da zaman lafiya da ainihin wato haɗin kan al'umma. Babu ƙungiya da ke taimakawa a haɗin kan al'umman musulmi da taimakawa zaman lafiya da ainihin kawo ci gaba kamar ƙungiyoyin Ahlus Sunna wal Jama'a. Da wuya a samu wani ɗan ta'adda a cikin wayannan ƙungiya. Abin da ake ƙoƙarin karantarwa shine karantarwa ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba abin alfahari ba ne, ba dabara mu ba, ba wayon mu ba, Allah ne ya taimake mu muka zamanto ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Ba don Allah ya taimake mu ba, ya mana gidan dogo, ya mana arziki da samun Alƙur'ani da sunna, ta yiwu da da yawa daga cikin sun zama 'yan bidiya. Allah ka kiyashe mu. Bidiya kuma daban take. Yanzu in ka je Ghana, irin bidiyar da ake ba irin ta bace a Niger, irin bidiyar Najeriya ba irin ta bace a Burkina Faso. Ko ina daban-daban bidiyar take. Da za mu dawo 'yan bidiya su rabu da bidiyar su, kowane musulmi ya rabu da son zuciya, a komo a riƙe littafin Alƙur'ani da sunna kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya mana umarni, ya ce manzon Allah ya zo mana da littafin Alƙur'ani da sunna.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Sannan
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
sai yaya? Da za mu koma har yanzu mu riƙe littafin nan da Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Da za mu koma mu tsaya mu bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa man yushaqiqir rasula
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Alaramma, da za mu koma mu riƙe abin da Allah ke cewa fala wa rabbika
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكمونك فيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Da za mu tsaya mu bi wayannan ayoyi na Alkur'ani mai girma, da an samu cikakken haɗin kai na al'umma baki ɗaya, domin duk abin da Qur'ani ke nuna mana shine mu komo mu yi riko da littafin Allah. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Da za mu koma inda Allah madaukakin sarki ke ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Ya yake?
ذلك خير وأحسن تأويلا.
To Allah nake roƙo ya ba mu ikon haɗuwa akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dawo mu haɗu akan littafin Alƙur'ani da sunna. Idan an haɗu akan Alƙur'ani da sunna, akwai fada? Ba fada, ba rigima. In ka ji ana rigima, to mutum ya koma ne ya makalkale ba a Alƙur'ani ba, ba a sunna manzon Allah ba. In dai da Qur'ani ne da sunna, to babu rikici. Amma duk lokacin da son zuciya ya zo, to sai kaga an so makame kame, daga nan kuma to an sake hanya. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan hanyar Allah subhanahu wataala, ya ba mu ikon aiki da irin wannan karantarwa. Ya ku ƴan uwa, lokaci ne na Ramadan, lokaci ne da muke bukatan yawaita yin addu'o'i da ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Babban alaman da ake gane cewa shine irin wannan haɗuwa cikin masallaci, mu ƙara kusanta zuwa ga Allah. Bayan an gama Ramadan, to mu ga masallacin kuma na cike kamar haka. Ramadan na wucewa, mu ga masallaci na cike kamar haka. Ana gane cewa Allah ya baka ikon dacewa da karɓan ibadanka. Kuskuren mu shine akwai da yawa daga cikin al'ummar mu da za a ce addu'ar ka guda ɗaya tak Allah ya karɓa, me za ka roƙa? Maimakon shirya, wani na iya neman duniya. Alhalin shiryan nan shine in ka mutu a kai ka ci babban nasara. To alamar da ake gane cewa ibada ka ta karɓu, bayan Ramadan ka biyo baya da kyawawan ayyuka, sallan ka ya ƙaru, karatun Qur'anin ka ya ƙaru, ɗa'aka da Allah da manzonsa da iyaye ya ƙaru, mu'amalarka da mutane ya ƙaru, sai a gane alamar cewa Ramadan ta karɓu. Amma tunanin wani shine in ka ji an ce ya dace ya yi gaban katar da Lailatul Qadri, to lissafin ɗan Najeriya da wasu shine bayan Ramadan ya samu kuɗi. A cikin Ramadan ya dace da Lailatul Qadr, kenan ya samu wani maƙudan kuɗaɗe. Idan ka samu maƙudan kuɗi ba imani, ina amfaninsa? Ya ku ƴan uwa, addu'an manzon Allah ko cikin sujada, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, ya mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata ta tabbata akan wannan addini naka. Saboda haka ƴan uwa, ko bayan Ramadan mu yi ƙoƙari. Sahabban manzon Allah sukan yi wata 6, addu'a su guda ɗaya tak shine Allah ka karɓa mana ibadan da muka yi a watan Ramadan. Sai sun yi wata 6 suna ya Allah ka karɓa mana. In wata 6 kuma yayi, sai su ce ya Allah nuna mana Ramadan kuma na gaba. Domin da al'umman nan sun san alherin da ke cikin Ramadan, da sun yi ta burin shekara duk ya zamanto Ramadan. In ba Ramadan ba, ina za mu samu wannan fuskoki a ta haɗuwa haka? Saboda haka muna gode wa Allah da wannan dama da Allah ya ba mu. Ina fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya mana albarka. An yi zaɓe a Najeriya an gama, muna roƙon Allah gwamnatin da za ta shigo sabuwa, Allah ka sa ta shigo da cin nasara. Allah ya azurta su da mashawarta mutanen kirki. Duk wanda ba na ƙwarai ba, ko da suna kusa da su, ya Allah muna roƙonka ka sa su canja su zamanto mutanen kirki. In ba masu canjawa ba ne, Allah kar ka ba da ikon a ba su kowane irin mukami, domin ba su mukami ba alheri ba ne. Wa'anda duk za a ba su mukami, in mutanen kirki ne za su taimaki al'umma, ya Allah ka ba da ikon a tuna da su, sannan kuma ka ba su ikon yin abin kirki. Manzon Allah na cewa duk mutumin da cikin al'umma na mai rauni zai iya tashi ya kai bukatarsa zuwa wurin wani wanda ke kusa da shugaba, amma shi wannan talakan ba zai iya kaiwa ga shugaban ba, Sai ya bi tsani ta hannunka, aka samu mutumin kirki ya kai shi aka biya mishi buƙata. To Annabi yake cewa ka ɗauki mai rauni cikin al'umma ka kai shi zuwa wurin shugaban ƙasa ko wurin minista ko wani mai hali, a biya mishi bukatan da shi ba zai iya zuwa kai tsaye ya samu ba. Ladanka a wurin Allah, in ji manzon Allah, ya fi ka biya tiket ka je masallacin manzon Allah a Madina ka yi wata guda kana itikafi. Ladanka a wurin Allah ya fi wannan. To yaya za a iya gane makusantan shugabanni a ringa musu irin wannan wa'azi? Ba wai samun shugabanci kawai sharholiya ba ne da jin daɗi kawai ni na samu da al'umma na, a'a, masu raunin nan cikin al'umma ya za ku taimake su? Duk wanda kuma yake kusa da shugaba sai aka kawo suka na walakanci da zub da mutunci na wani mai mutunci don a walakanta shi ko a zubar da mutuncinsa, kai kana wurin sai ka kare ka ce al'amarin ba haka yake ba. Abinda Annabi ya ce kai kuma za a yi maka ran tashin kiyama, ran da kafan mutane ke rawa wurin hawa kan siradi, kai Allah zai tabbatar da kai ka haye siradi lafiya lau. Saboda haka muna bukatan a yi addu'a Allah ya taimaki shugabannin nan da aka zaɓa, ya azurta su da mutanen kirki da za su yi irin wannan aiki. In ya manta su tunasar da shi, in ya yi daidai a ƙarfafa shi. Ya Allah ka azurta wayannan shugabanni da wannan. Shi ko shugaba da ke kan gado yanzu ke ƙoƙarin ƙarewa, muna addu'a Allah ya sa ya ƙare lafiya, ya sa ya koma gida lafiya, ya sanya abubuwan da ya yi kyawawa Allah ya bashi ladansa, kurakuran da ya yi Allah ya gafarta mishi. Daga nan ɗan abin da ya rage, abin da ke da daman ya iya yi, Allah ka tunasar da shi abin da zai iya yi ya zamanto alkhairi ga wannan ƙasa da al'ummar mu baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka sauran shugabanni na ko'ina, Allah ka musu jagora, Allah Maɗaukakin sarki ka sanya albarka, Allah ka taimake mu ka haɗa kan al'ummar mu baki ɗaya. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu, alaniyati wa sirru, fa'alun anta an tubat wa anta ala kulli shay'in qadir. Akwai manya manyan baki da suka zo wannan taro, kowa babban bako ne a wannan wuri, domin duk wanda ya zo gaban Alkur'ani ya zauna babban mutum ne. Da za a gaya ma irin ladan da za ka samu, da ba inda za ka je fiye da wannan wuri. Domin wannan wuri ne kawai in ka zo, ko da ka zo saboda ka ga Malam Garba Din Muhammad GGM na NNPC yana nan, amma sai ka zo wannan wuri domin in ka tashi ka lallaba Malam Garba Din, don Allah dan bani wani kwangila ko wani aiki, amma ka san ya zo wa'azi ne. To dai ka zo sai ka zauna ka haƙura aka yi wa'azin har aka tashi, to Allah yana gafartawa duk wanda ya zo. Mala'iku su ce ya Allah akwai wanda ya zo ba don Allah ya zo ba, ya zo don Malam Garba Din. Sai Allah ya ce to ya yi haƙuri ya ji wa'azi. Sai mala'iku su ya ji wa'azin da shi aka yi har aka tashi. Sai Allah ya ce to shi ma an gafarta mishi. Ku gaya min ina zaka je ka samu irin wannan lada. To Malam Garba Din muna maka barka da zuwa. Sannan akwai Sanato Ahmad Aliyu Wadada, sarkin yaƙi Kefi, Baraden Awai, wanda ya ci zaɓe kwanan nan kenan ko. Saboda haka shi ma muna mishi barka da zuwa. Akwai Alhaji Mai Aliyu Muhammad, Commissioner na National Population, Alaleni Jabama. Saboda haka wannan Falata Borno ne, muna mishi barka da zuwa. Akwai Alhaji Usman Abubakar, Chairman na JIBWIS Kaciya Local Government, Kaduna State, shi ma muna mishi barka da zuwa. Akwai Alhaji Muhammad Baban Dede na Nigerian Custom kenan, controller, shi ma muna mishi barka da zuwa. Akwai Air Vice Marshal Muhammad, shi ma muna mishi barka da zuwa. Kuma sauran ƴan uwa na ƴan Izala muna muku barka da zuwa, da kuma sauran ƴan uwa baki da Allah ya muku albarka, Allah ya sanya albarka. Saboda haka Alarama Nasiru Gondo, kai ma da yake ka zo daga Adamawa, mu baka dama dan ji dan sautin ka kaɗan a san cewa ka shigo. Kai ma muna maka barka da zuwa. Da ka karanta kuma sai ka hada da addu'a. Na'am. Ayoyi ɗan kaɗan masu albarka, dama duk ayoyin masu albarka ne. Na'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.